Ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba muka kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolin ku a gida ba tare da kun wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke so su gyara fatar su ta yi kyau, ta yi haske, ba wai iya fuska ba, dukkan jiki, body scrub ake cewa, ko jikinki yayi kyau sosai, ko kuma wani guri specifically, ko kuma misali kamar fuska, ko kuma wani guri a jikinki kina so yayi kyau ya haske, to akwai hanyoyin da za ki yi amfani da su wanda hanyoyin nan ba su da illa kuma suna da inganci, wanda masana ma sun bayyana cewa za a iya amfani da wannan hanyar domin a gyara jiki. To su ne za mu kawo cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Yauwa, sannan shi wanda ka ba mu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko na abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsalolin fata, suna so fatan su ta yi kyau ta yi haske, akwai abubuwan da ake amfani da su kamar guda uku haka. Za a samu man zaitun, sai a yi ƙoƙari a samu man zaitun ɗin ya zama mai kyau, sai a samu garin madara, madara ta gari kenan, sai a samu lemon tsami. Man zaitun za a iya samun cokali ɗaya, madara ta gari sai a samu cokali ɗaya, sai a samu lemon tsami guda ɗaya. Sai a haɗe su guri guda, a zuba ga madarar ta gari cokali ɗaya, a zuba man zaitun a gauraya, sai a samu lemon tsami guda ɗaya a matsa ruwan shi a kai, sai a gauraya. Idan ya haɗu sosai ya gauraya, sai mace ta shafa. In a jiki ne za ta shafe, in a fuska ne za ta shafe, sai ta shafe fuskanta ta bar shi minti 20. Sai za ta ke yi wannan, za ta ke yin shi ne sau uku a sati. In yayi minti 20 sai ta yi wanka ko ta wanke. Idan jiki ne za a lissafa adadin da zai yi na jiki, sai shi ma a yi amfani da shi a wanke jiki gaba ɗaya, a shafe jiki, sai a bar shi kamar minti 20 tukunna mutum sai ya wanka ko kuma sai ya wanke. To wannan shi ana yin shi sau uku a sati ne. Insha Allah in dai kina yi, za ki ga yadda fatar ki za ta canja, jikin ki zai canja yayi kyau cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.